Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Viewers, barkanmu da iwarhaka. Kai ma karan kanka da za ma review, barka da iwarhaka. So wannan wani bawan Allah ne ya mun maganar reviewing na hannun shi. Bayan following due process da ake bi na reviewing, yau dai a taƙaice an gama duk wasu bincike-bincike, an kammala duk wasu abubuwan da ya kamata a yi bayanin shi. To yanzu generally ga hannun. A abin da muka fahimta daga hannun shi, farko bari mu fara generally kafin a zo a fara breaking down abubuwan da yake dangane da hannun. Generally abin da shi wanda yake tare da shi a yanayi na rayuwa, a abubuwan da suka nuna a nan, mutum ne da yana da zafi, mutum ne mai son karatu fagen ilimi haka, mutum ne da yakan iya samun ilimi sosai, mutum ne da ke son soyayya, mutum ne da ke son nuna gaskiya a kan lamari, mutum ne mai zafin nama, mutum ne mai kuzari, irin mutum ne kuma ku same shi yana da confidence idan zai yi abu, mutum ne mai yawan taka tsantsan a kan wasu lamura, mutum ne dai, mutum ne dai, mutum ne dai mai son cimma buri. A yanayin da al'amura suka nuna, sun nuna cewa a baya ya yi ciwo sosai, ya sha fama, kuma a nan gaba ma shekarunsa da alama zai iya fuskantar ‘yan wasu ƙalubale. Sana'a ko aiki da suka kamace shi, ayyuka suna nan kala-kala, amma dai mu shiga review ɗin direct sai mu ji.